Tambaya na 82: ma ma'anar tamassuk bil kitabi wal qiyam bi haqqihi? To meye ma'anan at-tamassuk bil kitabi, ruku da littafin Allah, wal qiyam bi haqqihi, da kuma tsayuwa da haƙƙin Qur'ani? Amsa, mala ya ce ruko da littafin Allah, hifdhuhu wa tilawatu, haddace shi, wa tilawatihi ko hifdhihi wa kitabatihi wa tilawatihi, haddace shi da kuma karanta shi, wal qiyam bihi, da tsayuwa da alqur'anin, ana al-laili wan nahar, cikin sasannin dare da yini, wa tadabbur ayatihi, da kuma tadabburi, tsokaci da lura da tuntuntuni dangane da abin da ya shafi ayoyin alqur'ani, wa ihlali halali, da halasta abin da alqur'ani ya halasta, wa tahrim haramihi, da haramta abin da alqur'ani ya haramta, walin qiyad li awamirihi, da kuma jayuwa da sallamawa ga duk umarnin alqur'ani, walin zijar bi zawajirihi, da tsawatuwa da tsawon da alqur'ani yayi, wal itibar bi amsali, duk wani labari ko wani kwatanci da alqur'ani ya kawo, a tsaya a lura da kyau, menene abin lura, meye abin wa'azi a ciki. Walitti'ab, idan ana wa'asuwa bi qisasihi, da qisosin alqur'ani. Idan Allah ta'ala ya baka kisan Annabi Musa, ba ya baka labari ne kawai ka ji labari ka more ba, akwai darasi. Da ya bada labarin Annabi Luqman da ɗansa, ko Luqman al-Hakim da ɗansa, ba ya ba da labari ne nan a ji a more ba kawai, akwai wa'azi, akwai abin lura a ciki, ko ba ne? Haka nan in ka kalli kisan Fir'auna da Hamana da sauransu, duk zaka in ka lura akwai abubuwan lura a ciki. So da haka idan an ce at-tamassuk bil kitabi wal qiyam bi haqqihi, abin da ake nufi kenan. Bayan an ƙoƙarin haddace shi, in so samu ne a haddace duka. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya nuna mana wanda duk ya haddace Alqur'ani ya haɗiye saƙon annabci duka. Bambancin shi da annabi wahayi. Annabi ana masa wahayi, shi ko ba a masa wahayi. Amma saƙon wahayin gaba ɗaya ba ya haɗiye shi, ya haddace shi. Wannan yasa Alaramma yake da hakkin a girmama shi. Inna min ijlalillahi ta'ala ijlali dhi shaybatil muslim, ko daga cikin girmama Allah ta'ala shine girmama da mutunta ma'abucin hurhura musulmi. Wanda duk ya girmama dattijo ya girmama Allah, dan Allah ya ce a girmama shi. Wa hamilul Qur'an, mahaddacin Qur'ani, ko da yaro ne, albarkan Qur'ani ya zan yaro da gari abokin tafiyan manya. Ina fata mun gane, a girmama shi, a mutunta shi. Kai kuma in Allah ta'ala ya baka Qur'ani, ba a ce ka raina manya ba. Na ba da mun gane. Babba ka bashi hakkin da Allah ya bashi, kai ma babba ka ba wancan yaron hakkin da Allah ya ce a bashi. Ina ga sai a zauna lafiya ko. Allah ya taimake mu. Malam yake wal amalu bi muhkami, na daga cikin ma'anar at-tamassuk bil kitabi, ya zan kana aiki, ana aiki bi muhkami, da muhkaman ayoyin Alqur'ani wanda ma'anansu yake ƙarara, babu rikici, babu shubha a ciki. Wa taslim, da sallamawa, li mutashabihihi, ga mutashabih na Alqur'ani wanda ma'anarsu ke koye, ba kowa ke iya fahimta ba. Allah tabaraka wa ta'ala ya gaya mana ayoyin Alqur'ani nau'i biyu ne, muhkamatun wa ghairu muhkamat, ko muhkamat sai ce hunna ummul kitabi wa ukharu mutashabihat, ko ba ga wani? Sai ce fa ammal ladhina fi qulubihim zaygun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha alfitnati wa ibtigha ta'wili wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah والراسخون في العلم يقولون Amanna bihi kullun min inda rabbina. Saboda haka ayoyin Qur'ani akwai muhkamai, akwai mutashabi, tare da fassarori da malamai suka yi akan manene me ake nufi da muhkam da kuma wane ake nufi da mutashabi. Mutashabi wanda ma'anarsa ya kasa fito maka ƙarara, ko ma baka san ma'anar ba, domin Allah ta'ala ce wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Tunda dai ya zo a Alƙur'ani, kawai ka sallama, kullum min indi rabbina. Wal wuqufu inda hududi, yazan kana tsayuwa a inda Qur'ani ya shata maka. Wa dhab anhu at-tahrif al-ghalina, duk inda aka samu jirkitarwa na mabannata 'yan wuce wuri, yazan kana cikin masu kore kakkaɓe wannan ƙoran. Wanti halil mubtilina, hakan nan abin da mabannata suke shigo da shi ko suke jingina wa Alƙur'ani, ya zan kana cikin masu korewa. Wan nasihata lahu bi kulli ma'aniha, ya zan kana yin nasiha da dukkan ma'anarta. Wa da'awati ila zalika, ya zan kana kira zuwa ga ayi riko da Alƙur'ani, ayi aiki da Alƙur'ani, kuma ala basiratin, bisa ilimi. Wal hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin, sai ce ana wa man ittaba'ani. Yanzan kana da awar akan basira. Menene basira? Yanzan kana akan ilimi. Allah ta'ala ya taimake mu. Naktafi bi hadha, wallahu ta'ala ala wa alam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.